أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukacin sarki wanda da ni'iman shi da rahaman shi ya ƙara dawo da mu wannan rana mai albarka, rana ta Litinin, a inda muke karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum, Kado FCT Abuja, wanda yake yau muna 15 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta hijira tana ta 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan Disamba shekara ta 2024, a inda za mu tashi. Masu sauraro, idan ba su manta ba, muna cikin kurakuran da malamai ko limamai suke yi akan mambura. Kurakuran da limamai suke yi akan mambura lokacin da za su yi huɗuba. Mun gama kurakuran da suke yi na magana, to a yanzu za mu shiga kurakuran da limamai suke yi akan mambari na aiki wanda suke yi na aiki, akan shi za mu tashi insha Allah. Malam yake cewa mawallafi wannan littafin, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya mai rahama, shine Muhammad Siddiq Minshawi, Allah ya saka mai da alkhairi, inda yake cewa a qata'ul khutaba'u fi'iliyya, kurakuran da limamai suke yi na aiki akan mambura. Yace na farko, al-imsaku bisayfi min khashabin aw asa. Daga cikin kurakuran da limamai suke yi a ranar Juma'a akan mambura shine riƙe takobi min khashabin, wato na wani bishiya, aw asa, ko kuma sanda, lokacin da za su hau kan mambari na huɗu ba. Mala yake cewa nara kasirun min al-khutaba'i yamsukuna suyufan min khashabin fi aydihim athna al-khutbati al-jum'ati. Mala yake cewa daga cikin abubuwan da muke gani wanda limamai suke aikatawa akan mambura na huɗu ba, sai kaga limami ya zo zai hau kan mambari, sai ka gana riƙe da wani bishiyan da aka sassaƙe shi aka mai siffan takobi, siffan takobi yana riƙe da shi, ya je ya hau mambari yana riƙe da shi a hannun shi. Mala yake cewa wa mu'taqidina anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yumsiku sayfan a sana'a khutbatihi. Kuma su limaman sun kudurta a cikin zuciyoyinsu, sun sanya ma zuciyoyinsu cewa ai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana riƙe takobi a lokacin da yake yin huɗuba. Wa minhum man ya'taqidu anna ad-din qa'imun bihi. Kai wa'insu ma sun ɗauka cewa duk limamin da ya huɗuba ba tare da yana da riƙe da wani abu mai kama da takobi ba, kamar huɗuban ba ta yi ba. Dole sai ka riƙe wani abu mai kama da takobi lokacin da za ka yi huɗuba matsayinka na liman, shine huɗuban ka ta yi daidai. Masu bin littafi, shafi na 126, shafi na 126. Wa hadha min akhta'un Mala yake cewa to wannan yana daga cikin kurakuran da limamai suke yi, wal munkaratil mukhtalika, da kuma cikin abubuwan da aka kirkiro na bidi'o'i waɗanda ba sa cikin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine malam yake cewa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa walam yaku bi aidihi, walam yaku bi yadayhi sayfun wala ghairihi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba za ka ga takobi a hannun shi ba ko wani abu. Wa innama kana ya'tamidu ala qausin aw asa qabla an yattakhidha al-manbar. Ibn Qayyim yake cewa lalle mutane su sani kafin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a yi mai mambari, ya umurci da a mai mambari a inda yake huɗu ba. To a wannan lokacin ne ya kasance saboda dogon tsayuwan da yake yi, wani lokaci sai ya kama reshen bishiya, tunda zai tsaya kila ƙarƙashin bishiya ne, ba gini ne irin wannan ba. To za a samu bishiya ne ko kuma gurin bishiyoyi inda yake da inuwa, to sai in yana huɗuban to sai a gyara wani reshen misali kamar da ya sauko misali, sai ya riƙe shi kuma yana ma mutane huɗuba. Aw asa, ko kuma ya samu wata sanda wani lokaci sai ya riƙe ɗan dogara da sandan kafin a mai mambari. A lokacin da yake wannan abu qabla an yattakhidha mambaran, kafin a mai mambari. Wa kana fil harbi ya'tamidu ala al-qaws. To a inda yake yin ko kuma a yaƙi, a gurin yaƙi, in an je za a yi sallan huɗu ba, in an je yaƙi ne, an bar gari kenan, an tafi wani gari ana yaƙi, to sai kasance yana riƙe baka, da shi yake riƙewa, sai ya riƙe bakan kuma yana ma mutane huɗu ba. Wa fil juma'ati ya'tamidu ala al-asa, ko da a yaƙin ne in juma'a ta zo, wato wancan dogaron da yake yi akan bakan, in kamar zai ma sojojin shi wani huɗu ba, ko zai faɗakar da su akan wani abu misali, ya tara su ya tsaya a gabansu, to shine sai ya jingina ya riƙe baka, ya kafa ta a ƙasa yana riƙe da ita. To a lokacin yake riƙe baka. To amma kuma in juma'a ta zo zai musu huɗu ba, to kuma sai ya samu sanda mai kyau sai ya riƙe ta ya jingina da ita. Wannan maganan za a same shi a cikin littafin Al-Husn. Ok, za a sami wannan maganan a cikin Hasan ko kuma hadisin Hasani, hadisin ingantaccen hadisi ne, akhrajahu Abu Dawud wa Abu Sheikh fi akhlaqin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin littafin wato ɗabi'un manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi wannan hadisin da shi Ibn al-Qayyim in misali ya ɗauko ya faɗi wannan magana ɗin, yake cewa walam yahfaz anhu, shi Ibn al-Qayyim yake karawa mutane su sani ba a haddace daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi annahu itamada ala saifi, cewa lalle manzon Allah ya taɓa a huɗuban shi ya zaro takobi ko kuma ya ɗauko takobi ya jingina da shi ba. Yake cewa fa innahu la yuhfazu anhu ba'da ittikhazi minbarin annahu kana yarqahu, cewa ba taɓa ruwaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana riƙe wani abu ba tun ran da ya sa aka mai mambari a garin Madina, baya riƙe wani abu wanda yake riƙewa ko kuma wanda ke tsayawa a kai tun da aka mai mambarin da yake hawa. Ba same shi yana riƙe da saifin na wani takobi ba, wala ƙausin ko baka ba, wala ghairihi ko wani wannan. Lokacin da aka mai mambari, kafin a mai mambari ya ɗan rirriƙe wa'annan abubuwan. Wannan maganan za a same shi a cikin littafin Zadul Ma'ad ila hadai khairil ibad Za a sami wannan magana a ciki shafi na 429. Wannan yana daga cikin kurakuran da limamai suke yi lokacin da aka fito zanga-zanga. Wa'insu matasa suka dinga cewa duk malamin da ya ce kada a fito, to lalle mabiyan sallan su janyo shi daga kan mambarin misali su faɗo da shi. Wa'insu malamai sai na ga suna fito da sanduna suna riƙewa suna cewa to wato kaga daga cikin hikiman riƙe sandan kenan, domin wata rana kana cikin huɗuban wasu za su yi tunanin cewa misali a janyo ka da kan wannan mambari, sai wani ya taso zai janyo ka misali kana riƙe da sandan, kaga sai ka kwala masa ka kare kanka misali akan wannan mambari. Har ma wani malami yake cewa wannan sandan da ake gani yake riƙe da shi da sanda ne akwai mu'jiza a kanta, kamar irin sandan Annabi Musa ne. Allah ya ƙara shirye da mu, Allah ya samu dace. Wannan malaman da suke riƙewa to sun ji dai ga abin da malam ya faɗi misali akan wannan. Sai na biyu daga cikin kurakuran da limamai suke yi, al-iltifatu yaminan wa yasaran inda su'udil manbari. Wato sai ka ga wasu limaman, sai ka ga limami ya juya ta nan, ya juya ta nan lokacin da yake yin huɗuba misali, ya kalli nan gefen, ya kalli nan gefen da makamancin su hakan. To bari mu ji shi ma me hukuncin shi ga limaman da suke jujjuyawa misali akan mambari ranar in suna huɗuba. Mala yake cewa wa yaltafitu ba'd al-khutaba yaminan wa yasaran inda qawlihi amurukum wa anhaakum. Wai sai kaga liman yana kan mambari sai kaga ya kalli arewa ya kalli kudu lokacin da yake cewa lalle ni ina umurtanku kuma ina yin muku hani, ina umurtanku kamar da aikata ayyukan alkhairi, kuma ina muku hani da aikata ayyukan da Allah ya haramta. To sai kaga yana kallon arewa da kudu, tunda mu a Najeriya muke ko gabas, kila mu tana gabas ne, duk wanda zai huɗu ba kila yamma zai kalla, tunda ma mun za su fuskance shi ne misali haka. Waɗanda suke ta gabas da kibla da Ka'aba da Saudiya su kuma yamma za su kalla, wanda suke kudu su kuma za su kalli arewa. Haka abin yake. To shi yasa na muka misali na ce a nan Najeriya in limami zai huɗu ba sai ka ga yana kallon kudu da arewa, saboda kila mu tana gabas ne. Sai ma ya ce wa inda salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da sannan kuma lokacin da zai ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati sai kaga yana kallon kudu da arewa ko yana kallon daman shi da hannun hagun shi lokacin da yake huɗu ba. Sai ya ce to qala Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa akan hakan, wa yuqabbilu biwajhihi wala yaltafitu yaminan wala shimalan. Cewa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fuskantar gaban shi ne kawai yana huɗu ba, baya kallo ta hannun daman shi ko ta hannun hagun shi, kawai gaban shi yake kallo. Mutanen da suke kallon shi sai yake fesi, sai yake fuskanta in yana huɗu ba, in ji Imamu Shafi'i. Wannan magana ita ma za a same shi a cikin Kitabul Umm, a cikin littafin Umm za a samu wannan magana ɗin. Wal iqbalu bil wajhi min hadaihi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Imamu Shafi'i yake cewa wato manzon Allah daga cikin koyarwan shi da karantarwan shi yana fuskantar mutanen da suke facing ɗin shi. Haka ya koyar da sahabbai, haka yake yi, baya waigewa misali ya kalli hannun daman shi, ya kalli hannun hagun shi yana huɗu. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa kana wajhuhu sallallahu alaihi wasallam qiblahim min waqtil khutbati, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance lokacin da zai huɗu ba zai fuskanci mamun da suke kallo shi ne kawai, su yake kalla.
Shi ma wannan maganan za a same shi a cikin littafin Zadul Ma'ad ila Khair Khadil Ibad, za a samu wannan maganan misali a ciki. Malai ke cewa wa hadha min aqta'il muntashira inda al-khutaba. Okay, wancan kenan, iyakan wancan maganan kenan. Sai na uku daga cikin kurakuran da limamai suke yi akan mambura shine raf'ul yadaini inda du'a'i. Raf'ul yadaini inda du'a'i. Ko sai ka ga limami bayan ya gama huɗuba in zai yi addu'a sai ka ga ya ɗaga hannu. Sai ka ga ya ɗaga hannu akan mambari lokacin da zai rufe huɗuban shi da addu'a. Shi ma bari mu ji me hukuncin shi. Sai malaka cewa wa hadha min akhta'il muntashirati inda al-khutaba'i. Wannan yana daga cikin kurakurai masu yawa wanda limamai masu yin huɗuba akan mambura suke yi, ɗaga hannu da suke yi lokacin addu'a akan mambari. Sai ya ce fasawaduhum yarfa'u yadayhi inda du'a'i. Da yawansu suna ɗaga hannu a lokacin da za su yi addu'a kan mambari. Warawa an Ammar bin Ruwaiba, an ruwaito hadisi daga Ammar ɗan Ruwaiba annahu cewa shi ra'a Bashar bin Marwan, ya ga Bashar ɗan Marwan alal mimbari rafi'an yadayhi, akan mambari kuma ya ɗaga hannun shi sama. Faqala, sai shi Ammara bin Ruwaiba ɗin sai ya ce qabbaha Allahu hataini yadayhi, Allah ya wulaƙanta wa'annan hannayen guda biyu da shi limamin ya ɗaga lokacin da yake huɗu ba. Mummunan addu'a ya mai, kamar a ce Allah ya wulaƙanta wannan ko kuma Allah dai menene ya musu da wani abun da ba daidai ba. Kamar a ce abun nan, wannan abun da kai misali ba daidai ba ne, misali yake faɗa shi wannan wanda ke faɗi wannan magana shi sahabi ne, ya yi sallah bayan manzon Allah da yawa, an fahimta. Shi kuma wancan ɗin ba abun mamaki ba ne ko sahabin ne ko kuma ba sahabi ba ne. Sai ke cewa laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi wannan sahabin da ya ma wancan addu'a sai ce mai fa ni na ga da idona, na ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ma yazidu ala ay yaqulu bi yadayhi hakaza wa ashara bi usbu'ihi musbaha, cewa shi fa ya ga manzon Allah lokacin da yake kan mambari in zai yi addu'a babu abin da ya ƙara akan banda ɗaga yatsan shi da ya yi lokacin da yake yin addu'a. Ba abin da manzon Allah ya ƙara, manzon Allah bai ɗaga hannayen shi guda biyu ba lokacin da yake yin addu'a. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i, su suka fito da wannan hadisin na cewa shi wannan sahabin ya ce ya yi sallah a bayan manzon Allah sau da yawa, ya taɓa ganin manzon Allah ko da zai yi addu'a ba manzon Allah ya ɗaga hannaye akan mambari ba, sai dai wani lokaci yana ɗaga yatsan shi wannan lokacin da zai yi addu'a don shauƙaƙa mutane mamu yadda su za su yi amin inda kyau da makamancin su haka nan gabaki da ɗaga yatsa misali haka yana abu da ya Allah ka mana kaza, ya Allah ka kare mu da kaza, ya yi haka, amma bai ce ya Allah ka mana kaza ba, ya Allah ka kare mu da kaza. An fahimta wannan kenan. Sai malam yake cewa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, cewa lallai Ibn Taymiyya ya ce wa yukrahu lil Imam raf'ul yadayn hala du'a'i fil khutbati. Lallai limamai su sani an karhanta ko an ki ba a son liman ya ɗaga hannu a lokacin da zai yi addu'a akan mambari. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Innama kana yashiru bi asbu'ihi idza da'a, cewa lokacin da manzo Allah zai yi addu'a akan mambari ya kasance yana yin nuni ne sama da yatsan shi yake yi, ba buɗe hannu yake ba, ɗaga hannu yake yi. Wannan maganan shi ma za a same shi a cikin Ikhtiyarul Fiqhiyya, littafin Ikhtiyarul Fiqhiyya, shafi na 48. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa hadha fihi anna sunnatu alla yurfa al-yad fil khutbati wa huwa qawlu Malik wa ashabuna wa ghayrihi. Imam an-Nawawi yake cewa wato wannan shi yake nuna cewa limamai ba sa ɗaga hannayensu a lokacin da suke yin huɗuba. Wannan shine mazhaban Imamu Malik, shine abin da Imamu Malik ya faɗi, wa ashabina, da kuma mutanensu. Mutanensu shine shi ɗan Shafi'iyya ne, wa ghairihim, da wani insunsu. Wa haka al-Qadi an ba'd salaf, amma Imamu al-Qadi ya hakaito daga bayan wa'insu mutane nagari as-salafu salih da suka wuce, ba'dul Malikiyya ibahatahu, wato wa'insu daga cikin malaman Malikiya cewa sun ce hakan ya halasta. لأن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه في خطبة الجمعة حين استسقى, cewa ai manzon Allah shi ma karan kanshi ya ɗaga hannu lokacin da yake yin addu'a na roƙon ruwa, lokacin da ake yin huɗuba, yake huɗuba, wani sahabi ya shigo ya ce, ya manzon Allah, shuka ta halaka, dabbobi sun halaka, kishi ruwa zai kashe mu, babu ruwa, ka mana addu'a Allah ya kawo mana ruwa. A lokacin da wannan sahabin ya faɗi wannan maganan, to manzon Allah sai ya ɗaga hannu sai ya ce, ya Allah ya sauko musu da ruwa, Allah ya sauko musu da ruwa, Allah ya sauko musu da ruwa, ya ɗaga hannu. To daga nan wanda suka rawaito hadisi suka ce kafin a gama sallan juma'a kawai sai ga ruwa ya sauka, an samu ruwa. Kuma daga wannan lokacin aka dinga yin ruwa, aka dinga yin ruwa, kuma ruwa baya yankewa har wata juma'a ta sake dawowa. Juma'a ta sake dawowa kuma wai suka ce wannan sahabin ne da ya shigo ya ce a roƙi ruwan, kuma sai ya sake shigowa, manzon Allah yana huɗu ba ce manzon Allah, ruwa fa ya kakkashe dabbobi kuma ya halakar da sauran abubuwa fa, sai mutuwa suke ta yi, ka roƙa mana Allah, Allah ya tsaye da ruwa hakan nan, ruwa ya yi yawa a gari. Daga nan kuma manzon Allah sai ya sake ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka tsaye da ruwan nan haka a cikin birane da gonaki, ka yi shi akan duwatsu kawai a inda ba zai cutar da halittu ba. An fahimta? Kuma nan take shi ma ruwan ya sake tsayawa. Yana daga cikin mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine waɗanda suka ce wai ana ɗaga hannu, liman yana ɗaga hannu lokacin da yake kan mambari, lokacin da yake huɗuba, to sun dogara da wannan hadisin ne. An fahimta? To amma malaman da suka yi hani sai suka yi musu raddi da faɗin cewa wajabal awwaluna, wanda suka ce ba a yi, sai suka ansa musu cewa bi anna hadha raf'i kana li'aridin, cewa dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu, wannan abun bijirowa yayi, manzon Allah bai taɓa yi ba sai wannan ranar, kuma bai sake yi ba bayan wannan ranar. An fahimta? Dalilin da ya sa manzon Allah ya ɗaga, dalili ne ya bijiro ya sa manzon Allah ya ɗaga hannu, bai yi kafin wannan ranar ba kuma bai sake yi bayan wannan ranar ba. Wannan shine Allah ya sa mu ƙara gyarawa. Wannan to kuskure na huɗu wanda limamai suke yi akan mambari shine italatul khutbati wa taqsirus salati, in ji malam. Wato italatul khutbati, tsawaita huɗuba, kuma wa taqsirus salati, da kuma gajarta sallah, gajarta raka'o'in sallah da kuma tsawaita huɗuba, yana daga cikin kurakuran da limamai suke yi. Malam yake cewa wa huwa mukhalifun li hadiyihi sallallahu alaihi wa sallam, Limaman da suke yin haka su sani sun saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala Aliyu, mu haka muke yi ba. Har insha Allah za mu ƙara bayani a gaban Allah ya yarda. Muka karanto maganar shi malam ɗin. Yake cewa fa an Ammar bin Yasir, an karɓo hadisi daga Ammar dan Yasir, qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna tulu salatin rajuli, yana daga cikin tsawaita sallan mutum namiji, wa qasari khutbatihi ma'ina, da kuma gajarta huɗuban shi, akwai wani alama min fiqihihi na cewa lalle shi masanin addini ne. Duk limamin da yake gajarta huɗuba kuma ya tsawaita sallah, ana shine alaman mutumin faqihi ne, yana da ilimin addini sosai kuma yana aiki da abin da ke karantawa. Fa atilu salata, sai manzo Allah ke cewa ya ku limamai, ku tsawaita sallah, wa qasirul khutba, ku dinga gajarta khutba. Wa inna min al bayani la saharan, cewa abin da ake so liman ya shirya huɗuban shi da kyau, sannan ya ɗauko kalmomi ‘yan kaɗan wanda za su amfani jama'a, wanda jama'a za su gane. Ya fi da ka tsawaita magana ɗin misali kuma ba ka tashi ba gane komai ba. An fahimta, domin daga cikin magana akwai sihiri, akwai abun lura ga waɗanda suka iya yin magana. Wannan maganan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imamu Muslim wa Abu Dawud wa Ahmad wa Ibn Khuzaima, su suka fito da wannan hadisin. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi mai Arba'un an-Nawawiyya yake cewa al-murad bil hadith, wannan hadisi daga cikin abin da malamai suka fahimta a cikin shi shine alladhi nahnu fihi anna salata takunu tawilatun bin nisbati ila al-khutbati, cewa a tsawaita sallah maimakon tsawaita khutba, la tatawilan yashuqqu ala al-ma'mumin, cewa kuma ba tsawaita wanda zai wahalar da mamu ba, wayanda irin wayanda suke tsaye ba su da lafiya ko wanda suke sallah a cikin rana, ba tsawaita wanda zai munana musu ba ko kuma zai takura musu ba. Wahiya hina idin qasadun, a wannan lokacin ya kamata mutum ya ɗan yi shi tsaka tsakiya, mutum bai gajarta sosai ba sannan kuma bai tsawaita sosai ba. Ay mu'tadilatun wal khutbatu qasadun bi nisbati ila wada'iha, wato sallan dan daidaitacciya haka, ba gajeruwa sosai ba kuma ba doguwa ba, haka nan ma ita ma huɗuban a haka tsarin ta yake. To mafi yawanci abin da ya sa, kamar yadda shi Imamu Nawawi misali ya faɗi a yanzu, daga cikin ni abin da yake faɗo min misali in muna sallah ɗin, wani lokaci wani gurin za ku gani wa'insu mamun suna cikin rana ne kuma ana ƙwallara rana, ana ƙwallara rana sosai, za a ga sun shimfiɗa, wani kuma ma a ƙasa yake, ba darduma ba taburma, a ƙasa yake kuma ana ƙwallara rana. An fahimta? To ranan ta ɗan fi sauƙi sauƙi in kana zaune ne kawai kana sauraron huɗuban, in sadda a ce kana tsaye kana sallah ko ka je ka sujada misali ko ruku da makamancin su hakan. In kuma da damina ne, wani lokaci kana cikin huɗuba kawai sai ruwa kawai, kana cikin sallah sai ruwa ya sauko, kuma mutane suna waje. Kaga abin da ya kamata mutum ya gajarta sallan misali saboda mutanen da suke jikewa a waje. Mun fahimta? Yana daga cikin dalilan da ya sa muke gajartawa. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Kuma daga cikin Mamu masu zuwa sallah a ranar Juma'a, saboda kasancewa mutane suna da yawa, za ka iya samun wani bai iya riƙe alwala, in ka tsawaita alwalan shi za ta kare. Wani bai da lafiya ne, wani akan kujera yake bai da lafiya, wani bai iya yin zaman minti 10 ko tsayuwan minti 5 misali yana tsaye, ba zai iya ba. To dole shi yasa ake gajartawa. Allahu a'la wa a'lam, Allah ya sa mu dace. Sai na biyar daga cikin kurakuran da limamai suke yi akan mambura shine ranar Juma'a, satahiyyatul khutba'u wa rakakatul mawdu'at, wato rashin fahimtan abin da limami zai faɗi, maudu'in da liman ya ɗauko shi, shi karan kanshi bai yi research a kai ba, bai yi dogon bincike a kai ba, ya ɗauko ne kawai ya zo zai ma mutane bayani akan abin da shi ma bai tabbatar da ingancin wannan abun ba. Warakakatul mawdu'at, da kuma kafa hujja da hadisai wanda suke ba su inganta ba, da ɗauko maganganun da ba su inganta ba. Sai mala cewa inna ma yu'assafu al-yawm wa tahawil al-khutbati ila wazifatin rasmiyya, cewa daga cikin abun bakin ciki a yau, abun tausayi in ji malam, mai da huɗuba akan mamburan da aka yi ya koma aiki wanda limamai suke yi a dinga biyansu. Laha muwazzafun mas'ulun la yataghayyara wa tahawwal al-a'imma, cewa za ku ga kowane masallaci an samo limamin da aka sama salari, aka sa mai albashi, wanda ba a canja shi ko da wani lokaci, tunda shine chief imam, kawai shi za ga zai dinga sallah kawai ko da lokaci, ba za a kawo wani limami ba, ko da wannan limami bai da ilimi, in dai kawai yana da uwa a murhu, an ɗauko shi kawai menene abun nan mai gurin ko shugaban mai ɗaukan ma'aikatan, ko a'a in ma masallacin gwamnati ne, a ƙaddara yana da ƙafa da minista ko shugaban ƙasa ko wani abu, za a turo ne kawai ɗauke shi, ko da bai cancanta ba da ba shi wannan limancin ba, ko da bai da ilimi, sai a ɗora shi a kai. Kuma an ɗora shi bai da wannan ilimin wannan limancin, akwai waɗanda suka fi shi ilimi masu bin shi sallah da sanin abin da ya kamata. To tun da shi aka ɗora a limami kuma ana biyan shi, misali shine aikin shi, to ko da bai san komai, bai iya karatun Fatiha ba, bai iya karatun Qur'ani ba, to dole malamai ko kuma mutane masu ilimi za su dinga bin shi, kuma ba za a canja shi ba. Ko ana ji yana tafka kurakurai a huɗu ba bai iya karanta ayoyin Alqur'ani daidai ko hadisan manzon Allah, to sai kaga dole sai kaga mutane sun zo suna bin shi. Daga cikin musibar da aka faɗa kenan a yanzu, kuma kurakurai ne. Sai ka ga irin haka, sai ka ga misali limami yana ɗauko abubuwan da ba su inganta addini ba, yana kawo a misali yana faɗi akan mambari. Malam yake cewa wannan limamin ba a canja shi ko da lokaci. Wal khutaba'u allazina bi aydihim a'lamu da'awa, kuma za ku gani an ɗauko irin wannan limamin an aje shi a masallacin da ana ji da masallacin a kowane lokaci a ko ina a area nan gurin, wanda masallacin kila duk abin da aka faɗi a ciki ana yaɗa shi ma a duniya, ana kallon wannan abu. Wa rijalun aqida ila satahiyya, da kuma mazaje waɗanda na aƙida su kuma sun koma wajen satahiyya, wajen rashin mai da hankali akan aƙida, Faɗin maganganu akan tauhidi, fi tafkirihim, wajen tunaninsu, wa tila'uhum, da kuma bincike, mimma ja'alahum yagumsun, wanda ya sanya su suna kutsawa akan abubuwan da ba su dace ba. Wa yasirruna fi futiqil taqalidil a'ma, kuma sai ya sa kaga suna kutsawa a cikin takalidanci na rufe ido. Abin da ake nufi a nan misali shi ne fi masailihim, a cikin abubuwansu. Kun san akwai masallatan ƙungiyoyi ko? To, masallatan ƙungiyoyi wanda suke bin wata ƙungiya, to sai ka gani limami ko da yana ganin ga wata gaskiya, sai a hana shi faɗinta akan mambari, sai abin da ƴan ƙungiyar nan suka ce mai yayi shi zai faɗi. Wannan abun kuwa ko da ƙarya ne, ko da ƙarya ne, shine abin da zai faɗi akan wani maƙiyin shi. Ko wani malami wanda na gani a satin da ya wuce, malami ne wai kuma akan mambari sai yake kare wani ɗan siyasa, sai yake cewa duk wanda ya ce wani ya yi kaza, ya yi kaza, to ya ci kutumar bura uban shi akan mambari, akan mambari. Duk wanda ya ce wani ya yi kaza, ya yi kaza, to ya ci kaza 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 ɗin shi akan mambari. To kun ga wannan duka ba koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Shi yasa yaron da ya ɗauko abun shi ma ya posting ɗin shi, yana gama sa wannan zagin da shi wancan malamin ya yi, sai ya ce mai shi ma ya ci kaza kazan shi shi. To wannan yana daga cikin manyan manyan kurakuran da limamai suke yi misali akan mambura. Sai mala yake cewa wa yasununa futiki taqalid al-a'ma fi masailihim wa mawdu'atihim allati yamghusuna, daga cikin da kuma mawdu'o'in da suke ɗaukowa wajen yin huɗuba ɗin. Wa yasharuna fi futik, na kuma bayani na'am, mawdu'atihim allati yatahaddathuna anha, wa adda zalika kulluhu ila wuquf al-aqli. Sai mala ya ce saboda sanadiyan wannan, wayansu limaman ba sa iya faɗin wani magana sai abin da ƙungiyar da suke limanci a masallacinsu suka faɗa musu, ko ɗan siyasan da ya gina masallacin ya saka shi limanci a gurin, sai abin da yake so shi yake faɗi, ko wani sarkin da yake limanci a masallacin sai abin da ya ce mai shi zai zo ya faɗi. To ya haddasa tsayuwan ƙwaƙwalwa, limamai ba sa bincike, sannan kuma ba sa amfani da hankalin da Allah ya musu da ilimin da Allah ya ba su. Saboda wanda ya gina masallacin ya ɗauko ka ya saka ka, ko da ka ga yana wani abin da bai dace ba, kai saka faɗin nan kuskuren shi a wannan masallacin ba, in ka faɗi zai cire ka, ya je ya sa a kawo wani. Wannan abun ya haddasa limamai ba sa iya faɗin gaskiya kan mambari. Ya sa limamai ba sa bincike na gaskiya, ba sa yin huɗubobi na gaskiya kan mambarorinsu. Allah ya kare mu. Wa gilafin nazari wa igfalin nazari wal ittila'i fil kutub wa tafqih fi dinihim. Wannan ya sa kwakwalensu duka ya tsaya, ba sa binciken littattafai, kuma ba sa son ƙara ilimi a cikin addininsu. Wa aqidatuhum, Lissairi ala tariq wal bulugh, da kuma aƙidodinsu domin ci gaba da tafiya akan hanya mai ƙyaƙƙiya, kuma wa bulugu ilal hadafi, da kuma har su cimma burin abin da suke so na faɗa ma mutane gaskiya, na ɗora su akan daidai. Malaki cewa wallazi yazidu dahshatu, kuma wannan yana ƙara toshewa, anna minhum, yana daga cikinsu mai ya'tamidu ala kutubin fiha asharatul khutbatil manbariyya wa khutbat ibni Nabata fa yaqra'unaha aw yuqallidunaha ala an-nas duna taghayyir aw tajdid. Cewa wayansu kuma daga ciki ya haddasa musu abun nan tun huɗuban da aka yi shekara 1000 da suka wuce baya, sai ka ga mutum ya ɗauko littafin da aka rubuta akan huɗubobi, sai ya dinga ɗauko huɗuban wani malami wanda aka yi shekara 500 ko 600 ko 1000 baya, sai ya ga shi zai dinga maimaitawa, kuma ba zai canja komai a ciki ba, duk da yake wannan zamani akwai bambancin shi da wancan zamanin da ya wuce, ba zai canja komai ba. Wa minhum man hawwala al-khutbati al-jum'ati ila al-tuqus, daga cikin su akwai wanda ya canja huɗuban juma'a zuwa son rai wa munasabat da kuma nasabobi irin su buki da makamancinsu. Waja'alu li shahri ramadana khutbatan muayyana, cewa huɗuban da za a yi a cikin watan azumin Ramadan daban take, li taghayyiri fi ayyi sanati, saboda canjin da ake samu na kowane shekara. Wa kazalika rajabin wa Shawwal, haka nan kowace wata za ka gani akwai huɗuban da zai yi a kan shi. Malaka cewa haza ma'a khuluwi tilkal khutbati min uslub al-amsalati li ada'iha, duk da yake kasancewan wannan hudubobin sun fita daga cikin usulubin da ya kamata a ba da ita, wa iblagihan linnas, da kuma isar da ita ga mutane. Fa adda kullu haza wa ghairihi ila ingimasun nas fi shahawat, hakan duka ya sanya mutane cikin kutsawa cikin sha'awa-sha'awai, cikin son zuciya, wal ma'asi, da kuma sabon Allah, duna zajirin wa nasihin. Ya kasance wannan abubuwan sun haddasa limamai ba sa tsawatarwa, ba sa ma mutane nasiha kan abin da ya kamata. Nasin amin yarju sawaban min Allah, wato na yin nasiha wacce take ta gaskiya ingantacciya, kuma wacce zai samu lada a gurin Allah maɗaukacin sarki. Wato wannan dogon bayani yana nuna mana cewa lallai limamai sanadiyan gina masallatan da wasu suke ginawa su ba su na sarakuna ko kuma wasu abubuwa, hakan ya haddasa son zuciya da ɓoye gaskiya da kuma rashin bincike da kuma rake abun nan. Domin liman yana ga menene mai gidan shi ne ya gina masallacin kuma shi ya ɗauko ya bashi, to zai dinga faɗin duk wanda ya gina, wanda ya bashi wannan masallacin ne, zai dinga faɗin abin da yake so ne. Ba zai ɗauko magana ta gaskiya ta haƙiƙa, ba zai iya faɗa mai akan wannan mambari a wannan masallacin ba, akan wancan ɗin kuskuren da yake yi ba. Sai na ƙarshe daga kanshi wanda za a kira sallah insha Allahu, zikirul ahadithu da'ifa wal mawdu'a. Na shida, wato ambato hadisai wanda suke masu rauni ko al-mawdu'a ko hadisai na ƙarya akan mambura. Malaka cewa nasma'u min kasirin min al-a'immati wal khutaba'u al-ahadithu ghairu sabitan, cewa muna ji da yawa daga gurin limamai da malamai suna karanta ma mutane hadisai waɗanda ba su inganta daga manzon Allah ba, hadisai na ƙarya, wala asalu laha, hadisan da ba su da asali. Wa qad nahal ulama'u an Riwayatil ahadith da'ifa duna tawdih, alhalin kuma malamai sun yi hani akan karantar da mutane hadisai waɗanda suke, ko karanta ma mutane hadisai kan mambura, hadisai wanda suke masu rauni ba tare da ka bayyana inda raunin yake ba. Wa tabayyini du'ufiha, ba tare da bayyana illolin waɗannan hadisan ba. Wa minhum man harrama zalika, daga cikin su ma wani ya ce haka haramun ne, haramun ne liman ya hau kan mambari ya kawo hadisin da bai inganta ba akan mambari. Wa aqalaza annabi sallallahu alaihi wasallam liman yuhaddithu bi kulli ma sami'a fa qala, saboda haka manzon Allah ya tsananta ga mutumin da yake faɗin duk abin da ya ji bai tabbatar gaskiyan wannan maganan ba, inda yake cewa fa qala, inda manzon Allah yake cewa kafa bil mar'i kaziban, lalle ya isa a ce mutum ya cika cikakken makaryaci, ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a, mutumin da yake faɗin duk abin da ya ji yake ba da labari ko yake faɗi, to ya isa ya kasance cikakken makaryaci cikin mutane. Wannan hadisin akhrajahu Muslim, Imam Muslim shi fito da wannan hadisin. Hadha fi man yuhaddisu bi kulli ma yasma'u dun an ya'lama sihhatahu. Wannan hadisin yana magana ne ga dukkan mutumin da yake faɗin duk abin da ya ji ba tare da ya tabbatar da ingancin wannan maganan ba. In magana ingantacciya ce wa du'ufi ko kuma magana ce mai rauni. Fa kaifa biman yusirru min al-khutaba'i ala dalika? Ce to wai to me ya kuke gani game da limamin da shi ko da wani lokaci bai da wani aiki sai ɗauko hadisai wanda suke na ƙarya ko maudu'ai wanda ba su inganta daga manzon Allah ba, ko da wani lokaci sai yake ɗauko ake faɗa ma mutane akan mambari. Ma'a ilmihi, tare da sani, wa tambihi, da kuma faɗakan shi, ila anna hadha alhadith da'if aw al-mawdu, kuma ya sani wannan hadisin mai rauni ne ko ma hadisin kirkirarren hadisi ne. Bal inna minhum may yujadil, kai akwai wani in ya faɗi hadisin akan mambari, wani malami ko wani zai ce mai hadisin da ka faɗi nan bai inganta ba, sai kaga ya zo yana jayayya da wancan wanda ya yi mai wannan gyara ɗin, yana nuna cewa wancan yana ja da shi da makamancin su haka nan gaba ki ɗaya. Wa yaftara sihhatahu wa nisbatahu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga yana kirkiro ma hadisin, wato wai abin da zai ƙarfafa mai ya nuna ma wancan fa wancan hadisin daidai ne kuma ya inganta, har za ka ga yana son ya jingina ma manzon Allah wannan hadisin. Wa yasirru mustakbiran ka allam yasma'aha, sai kaga wani fa har ma kamar faɗa za a yi da shi, kamar bai san haƙiƙani da gaske ne wannan hadisin da wannan ya faɗa mai mai rauni ne kuma mai rauni ne, ya sani kawai sai ya rufe ido kawai ki karɓa, domin ya zo ya faɗi kan mambari. An fahimta? Limami na gaskiya mai jin tsoron Allah wanda yake fatan haɗuwan shi da Allah, in ka zo ka faɗi magana akan mambari ko ka koyar da mutane abu wanda yake ba daidai ba, daga baya binciken ka nuna maka maganan nan da ka faɗi akwai kuskure a ciki, to a inda kai karatun ya kamata ka zo ka faɗa ma mutane an samu kuskure magana kaza kaza abin da na faɗi misali satin da ya wuce. A kaddara yanzu ka hau kan mambari ka faɗi magana ka yi kuskure, bayan ka gama wani ya maka tambihi ya ce gurin nan ina ga kaman kaza ne kaza ne kaza kaza, kuma ka tabbatar da haka, sai ka sake dawowa kan mambarin sati mai zuwa ka faɗa ma mutane cewa maganar da kai satin da ya wuce akan kaza akwai kuskure a ciki kaza kaza, shine magana ta gaskiya akan wannan abu, shine amanan ilimi. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah, akwai mai tambaya ɗaya sai a yi abun nan insha Allah. Za a kira sallah. To wannan shine insha Allah, wannan za mu tsaya. Allah ya kai mu gobe za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Ina akwai mai tambaya ɗaya, ƙarin bayani sai a yi daga nan sai mu yi addu'a insha Allah. In kuma babu, na'am.
Tambaya
Na ɗan ja wannan abu. Na'am.
to a tunanin da nake, na misali wanda ba su da ƙarfi kamar wani sun su ba su suna da wanda ba su da ƙarfi ya ba su.
Na'am.
za su iya lafiya ba a ce ba har su ba.
Eh, wannan mambarin ko mutum bai da ƙarfi, me bambancin wannan mambarin da riƙe sanda? Wannan mambarin an yi shi a don liman misali ya ɗan dafa ne ya ɗan ƙara mai ƙarfi. Ka gani? Wannan makafin sanda ne. Shi ma manzon Allah da yana riƙewa, amma daga ran da aka mai mambari bai sake riƙe sandan. Da yana riƙewa, ka gani? Da yana riƙe sandan, ko ya riƙe baka, ko kuma ya riƙe reshe misali inda babu wa'annan abubuwan misali, ko a gurin abun nan haka kamar da muka karanta a ciki. To amma daga nan da aka mai mambari a Madina, to bai sake riƙe sandan ba, bai sake riƙe wani abu. Ka gani? To misali abin da za mu misali mu ɗauka nan shine, ai wannan mambarin da aka yi, in dai liman yana huɗu ba zai iya dafa shi ai, in ya dafa misali zai taimaka masa. Ka gani? To me na riƙe sandan, me sannan zai taimaka mai misali ɗan kuma ga mambari wanda zai iya dafa mai abin nan, ba zai taimaka mai da wani abu ba. Amma inda babu mambari to zai iya riƙe sandan, tunda manzon Allah ya riƙe kafin a mai mambari shi.
Sai ka ga
Na'am.
wajen tafiya da liman ya haka wajen aka ce annabi ba ta da tabbata da na mutum ta kuma da magana ya ce ya haɗa za a iya haɗa suna addu'ar da ake haɗa hannu da su da ake su da
Na'am. A'a, addu'a in za ka yi addu'a, ai sauran mutane ga baki ɗaya lokacin da liman yake addu'a kan mambari, in kuna son Allah ya shi addu'a ku ɗaga hannu duka. Lokacin da Annabi Musa yake addu'a da Annabi Harun, ai hannu suka abin. Akwai hadisi ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ke cewa Allah yana jin kunya ga bawan shi ya ɗaga hannun shi sama ya roki Allah wani abu, wannan bawan ya dawo da hannu salin alan, Allah bai biya mai buƙatar shi ya roke shi ba. Allah yana jin wannan kunya. Ka gani? To amma ga mamu ba shi liman akan mambari. Shi liman akan mambari, abin da manzo Allah ya akan mambari in zai yi addu'a, daga yatsa haka yake, yana daga yatsa ne. Yatsa yake yi yana daga hannu, ya Allah kai ma musulmai kaza, ya Allah kai ma musulmai kaza misali, ya Allah kai ma musulmai kaza. In kuma wa'insu ne zai ma addu'a, kamar lokacin da ya yi ma mutanen da suka kashe sahabbai guda 70 in ya yi musu, suka je wani gari ne suka zo suka yaudare shi, suka ce garin ya musulunta kuma babban gari ne haka, tura sahabban da za su je su koyar da su addini da abubuwa. Ya tura su suka je suka kwanta suka kakkashe su gabaki ɗaya. Da lokacin da ya zo yana musu addu'a garin da makamancin su haka nan gabaki ɗaya, shi ma ya tsaya dinga abin nan saboda baƙin cikin da ya yi na tura sahabban da ya wajen su 70 kuma wancan mutanen suka kashe su. Ka gane? To idan liman zai yi addu'a misali, in yana son ya koyi da shi manzon Allah ne, to daga yatsa zai yi, ba daga hannu zai yi kamar mu. Amma kuma sauran mamu gabaki da kowa ya daga hannu. Shine abin da yake a sunnance. Allah ya samu dace. Shikenan ko? سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, dukkan mu nan ya Allah ka san bukatan kowa ta alkhairi, ya Allah ka biya mai albarkacin wannan karatun da muke yi, ya Allah. Albarkacin hadisan manzon Allah ka muke karantawa, ya Allah, duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, ya Allah, ya Allah ka biya mai, ya Allah, Allah ka biya mai, ya Allah. Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka raba mu aiki da rashin duniya da lahira. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.